Yau muna ɗauke ne da wani bidiyo da zai koyar da kai yadda za ka saka fefa a cikin POS mashin naka na Moniepoint. Kamar yadda kuke gani a hannuna, shi ake kira fefa, wasu kuma suna ce masa rola. To yau zan koyar da ku ne yadda za ku sa shi a cikin mashin na Moniepoint, wanda shine yake bugo rubutu da ke zama a matsayin shaida na hada-hadan da aka gudanar. Yana da matukar mahimmanci ka fahimta cewa in fa ka sa fefan nan ba a daidai yadda aka tsaro shi ba, to lallai kuwa ba zai bugo maka komai ba. Bayan ka gyara naɗewar fefanka ta zauna daidai, sai ka yunkura ka ɗauko POS mashin ɗinka. Da zaran ka juya bayan mashin ɗinka, za ka ga yadda za ka buɗe, sai ka sa yatsarka ɗaya a gefe, ɗaya a ɗaya gefen, sai ka ɗan jawo shi a hankali saboda ka samu dama ka buɗe gidan inda za ka sa fefan. Da zaran ka buɗe bayan POS mashin ɗinka, mataki na gaba da za ka ɗauka shine sai ka ɗauko fefarka ka yi yunƙurin sawa. A lokacin da za ka saka, sai ka lura cewa nan wurin shine ɓangaren jikin mashin ɗin POS ɗinka, wannan kuma murfi ne. To ya kamata a ce ka sa fefan ne a jikin mashin ɗinka, ga kuma alamu da ke nuna yadda za ka shimfiɗar da fefanka, sai ka ɗan zaro kaɗan daga ciki yadda zai fito ta bakin waje. Idan har ma ka sa shi daidai, za ka ga alamun leta na L, wato la, a jiki. Shikenan, sai ka ɗan jawo yadda zai fito waje. Daga nan kuma sai ka kama ka rufe Moniepoint ɗinka, ka bar ɗan harcensa a waje. Mu haɗu a kashi na biyu domin in nuna muku yadda za ku gudanar da hada-hada na POS, kamar yadda za ka cire kuɗi daga account ɗinka ka tura account ɗin wani, ko kuma daga account ɗin wani ka tura cikin wani account ɗin na daban, har kuma da yadda za ka cire charges naka.